Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, salati da aminci da tsira su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. ‘Yan uwa musulmi, ‘yan uwa na addini, hutubata a yau tana da halshe guda biyu. Halshe na farko shine haƙuri da irin yanayi da muka samu kanmu na jarabawa daga Allah Maɗaukakin sarki. Yau duk wani mai rayuwa a ban ƙasa, musamman irin wannan wuraren namu, ya san ababen da ake fama da shi na matsalar abinci, matsalar ruwa, tsananin rana, wanda wannan duka yana nuna maka idan aka yi haƙuri, Allah zai kawo sauƙin shi. Uwa, lalle abu ne daga Allah, ba wani wanda ya isa canza shi in ba Allah ba. Yana da kyau musulmi ya sani tsarin rayuwa ne haka. Yan uwa, Allah ya ce za mu jarabce ku da duk nau'i na jarabawa, amma me sai ce? Wa bashiri sabiri. Annabi, ka yi albishir ga masu haƙuri. Ba a san raki ko jaje. Duk inda za ka kai kukanka zuwa ga wani, wannan wani bai isa ya yaye maka matsala ba. Allah shine mai yaye damuwa da matsala na al'umma ko kuma ɗaiɗaikunmu baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya kawo sauƙi akan halin da muke ciki. Magana ta biyu, ‘yan uwa, zan so in tunatar da mu akan wasu hanyoyi ne ake bi domin a ci nasara a rayuwa. Shi ma wannan yana da kyau, ‘yan uwa. Da yawa suna rayuwa a yau, wani sai bayan shekara 60 zai ce maka, ni na san rayuwa ta ba ta yi kyau ba, da kaza da kaza ya kamata in yi. Sai dai kaico, lokacin ya wuce, yan uwa. Duk da a addinance lokaci baya wucewa, matuƙar kana da sauran lunwashi a rayuwa, za ka iya dawowa duk abin da baka yi ba na daidai ka dawo ka yi. Wata rahama ta Ubangiji, yan uwa, inda za ka ɓata lokutan ka cikin abin da bayi da amfani, in ka tuba, Allah ya ce akwai wanda za mu canza saɓan Allahnsu mu maida musu lada. Wa ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Mutumin da ya kyautata tuba, ya gyara halayen shi da ɗabi'un shi, ya san me a da rayuwar da yi ba ita ce ya kamata yi ba. Allah ya ce akwai wanda za mu canza lala na aikinsu sai mu maida shi kyaukyawa. To lalle yan uwa, a yau ana rayuwa a duniya wanda da yawa daga cikin bayan Allah za su baka tausayi. Wani ma bai san me yasa yake rayuwa a duniya ba. Akwai da yawa jama'a, yau da zaka tambaye su, kana rayuwa a duniya, me gurinka? Wala ba kowa zai baka amsa ba. Shi dai ya gan shi a gidan duniya, fama shi ya ci ya sha. Wanda kuma wannan takaitaccen tunani ne, yan uwa, tunani ne mara kyau ka riƙa tunanin wai kai ya zaka ci abinci, ko ya zaka sha abin sha, ko ya zaka sa riga mai kyau. Shikenan tunanin ka, dan uwa. Wala akwai balaguro mai tsawo wanda yake jiranka. Jama'a, duk damuwar duniya bata kai wuni ɗaya ba, bata kai tashin hankalin wuni ɗaya na ranar tashin kiyama ba. Duk matsaloli na duniya, yan uwa, bai kai minti ɗaya ba wanda na rayuwar cikin kabari. Me muka yi tanadi akan wannan? Me muka shirya? To akwai matsaloli, akwai tashin hankali a gaba, wanda a nan ne kake da damar ka shirya ka gyara. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisin Ubayy bin Ka'ab, ya ce: "Bashir hadhihi al-umma bis sana'i war rif'a." Kayi albishir ga wannan al'umma samun ɗaukaka da daraja da cin nasara a rayuwa, wattamkin, da tabbata, fil ard, a ban ƙasa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna, wa man amila minhum amal al-akhirah lid-dunya lam yakul lahu fil akhirati nasib. Duk wanda ya aikin da ya kamata a yi dan neman lahira, sai ya shi dan neman duniya, manzo Allah ya ce ya sani wannan mutumin baya da rabo ko ɗaya a cikin mi a rayuwa ta lahira. Me nake so da kai akan wannan hadisi, yan uwa? Lalle manzon Allah ya nuna al'umma ta Annabi Muhammad za ta ci nasara, za ta ci galaba, amma mi sai an tashi an yi aiki. To shine da yawa daga cikinmu a yau Suke tunanin za su iya cin nasara ko da ba su komai ba. Wannan mummunar tunani ne, uwa. Umar, sahabin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, yake cewa: "Innana la nantasiru bi kathratil adadi wal udad." Umar ya ce, ku sani ya ku bayin Allah, in muka je yaki ba ma cin galaba dan saboda muna da yawa ko muna da tanadi makamai. Sai ce: "Walakin nana nantasiru bi ta'atina lillah." Sai dai muna cin galaba ne saboda muna bin Allah. Mu Allah muke bi, mun yi imani da Allah. Ya ce wa masiyatil aduwwi li rabbih, shi kuma abokin adawa bai da aiki sai saban Allah. Ya ce fa iza tasawaina fil ma'siya fan nasru lil aqwa haythu la yujadu al atqa. Daga radda muka yi kunnan doki akan saban Allah, mu musulmai muna saba ma Allah, su ma kafirai suna saba ma Allah, to sai Allah ya cire lamarin shi a cikin hannu, a cikin rayuwarku. Ku je ga rayuwar nan. Yace bayan da za a yi mu ci nasara akan haka. A taƙaice uwa, wallahi ba a cin nasara sai an kama jiki, sai an yi ƙoƙari, sai an yi aiki. Allah bai kama duniya don mu yi barci ba jama'a. Barci baya karewa. Yau in ka mutu barci ne zaka yi, la'alla ka shekara 500 a kwance kahin a tada ka domin kiyama. Allah ce: "Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina." Mutane za su ce: kai can mu, waye ya tada mu daga barci lokacin da za a yi tashin kiyama? Haka mutum zai faɗa: kai cona, waye ya holka na daga barci? Barci ne ake jama'a. To za ka rayu a duniya, nasararka da cin galabarka a hannunka yake. Sannan addini bai bar ba komai yan uwa. Duk wani abin da ya kamata na ci gaba a rayuwa, samun nasara, rayuwa ta yi albarka, wallah addini ya karantar da shi yan uwa. To yaushe za ka same mu da kasala yan uwa? Kasala. Kaga musulmi a yau bai sana'a, bai aiki, wai so yake ci gaba. Musulmi ne baya neman ilimi jama'a, alhali addininka gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe yana kira akan neman ilimi, neman sana'a, aiki, neman kare mutunci, duka wannan akwai shi a addini jama'a. Manzo Allah ne ya ce ka tashi ka je ko daji, mutum ya ɗauki igiya ya je daji ya ciro karan itace ya ɗora a gadon bayan shi, ya hiye mishi alkhairi ya zo ya riƙa roƙon mutane. Wannan roƙon ko ya samu ko kar ya samu. Amma duba al'ummar mu a yau, an mai da bara addini, an mai da ta sana'a. Jama'a, kai da kake sana'a ko kake aiki kana shan wahalar rayuwa, sai mutum ya maka jajen babu. To amma ga wani wai bai sana'a, bara yake jama'a, zuwa zai yi tsaye ya miƙa hannu a baki. Mai sana'a mai aiki yana jajen rayuwa jama'a. To ina ga shi mai bara, alhali ba addini ba ne, ba addini ba ne. Ya Allah ka shirye mu gaba ɗaya. Daga cikin hanyoyin samun nasara ‘yan uwa, abu na farko al-ikhlas. Me al-ikhlas? Kyautata niyya. Duk abin da za mu yi, mu yi da gaske ‘yan uwa. Wannan na daga cikin matsalolinmu. Duk mai hankali zai faɗa maka muna rayuwa ne babu jiddiya, wato muna yin abu kamar da gaske kamar da wasa. Sana'a kake, ka kama jikinka, ka yi da gaske, Allah shi yake badawa. Jama'a, Allah ya yi alƙawalin duk wanda ya ba da ƙoƙari, Allah ce za mu agaza mushi. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah ce duk wanda ya ba da ƙoƙarin shi jama'a, sana'a ba ita take ba da kuɗi ba, Allah shi yake badawa. Ka tashi ka nema, ka tashi ka yi aiki, ka kama jikinka. Rayuwa tana da tsawo yan uwa. Ba yanda za a yi a ci nasara wadda ragwagi yan uwa. Ba yanda za a yi a ci nasara ta hanyar mai mafiya yawan mu barci kawai muke yi. Mu kyautata aikinmu, mu kyautata sana'ar mu yan uwa. Duk abin da za mu yi mu sanya ikhlasi. Direba ne kai, kafinta kake yi, misali, duk wata sana'a irin ta hannu, wani aiki ne, mu yi da gaske yan uwa, mu ga yadda Allah zai ba mu mai ɗaukaka. To shi ikhlasin nan ko a addini inda zaka dawo, zaka ji duk malamai suna ce maka Allah baya son aikin da babu ikhlasi. Sai annabi ya ce maka in kai aiki kai riya, wato kai dan Allah kuma kana so wasu su ganka, Allah baya so. To ko a addini ana son a samu ikhlas, kai dan Allah, ka tsaya ka zage, kai da gaske. Jama'a, musulmai ne suka rayu a farkon rayuwa zamanin Annabi Muhammad, da yake addinin su mai kyau ne, kan su koma zuwa ga Allah, Allah ya shelanta a Qur'ani cewa mutanen kirki ne, ‘yan aljanna ne.
Wanda shine yana nuna mana inda za mu mai da hankali a yau mu yi aiki da gaske, mu ma irin albishir in ko da bai samu ba, yan uwa, za mu samu daman garanti na cewa irin aikin da muka yi aiki ne wanda Allah baya tozarta wannan aiki. To dan uwa, duk mai son ya ci nasara a rayuwar shi ya samu ikhlas. Abu na biyu, an yabzula fi talabi kulli ma yanfa'uhu fil hayat. Kai ƙoƙari da abin da ka san zai amfane ka, kar ka bata lokaci, kar ka yi zaman banza, kar ka yin sana'a, kar ka yin aiki. Wata rayuwa kake yi a yau? Ka shekara 30 ko ga 35, yan uwa, amma ba sana'a, ba aiki, ba neman ilimi, a zamne yake kawai. Nemi abin da zai gyara ka a rayuwa. Za ka girma, za ka manyanta, kana so ka samu iyali, kana so ka mallaki gida, kana so ka yi aure. To amma ka duba matasanmu a yau, jama'a. Wai mutumin da bai yi irin wannan abin da ake so ba, a wannan lokaci sai kama tafarki mummuna, tafarkin shaye-shaye, ya barar da hankalin shi, uwa. Kai, mutumin da ya shiga shaye-shaye a shekara 20 ko 25, idan Allah ya kadarta mashi zai shekara 80, sai ka bani labarin wani irin latija ne za a yi. Mutumin da zai shekara 80 wa jama'a, tun daga shekara 20 yana shaye-shaye ko sace-sace, bai yi sana'a ba, bai yi aiki ba, bai san me yake a rayuwa ba. Duk mai so ya ci nasara, yan uwa, ya kwaɗe ta akan abin da zai gyara shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ihris ala ma yanfa'uk, kai duk abin da zai amfane ka a rayuwa. Haka manzo Allah ya ce, duk abin da ka san zai gyara maka rayuwa, zai amfane ka, manzo Allah ya ce kwaɗe ta kai ka aikata. Sai ce wasta'in billah, sannan ka dogara da Allah. Ka dogara da Allah. Allah shi yake badawa, Allah shi yake agazawa, Allah shi yake taimakawa. Ya Allah, ka taimake mu gaba ɗaya. A ƙarshen hadisin manzo Allah ya ce wala ta'jaz, ko da ma ka gaza, sana'a ce kake yi, ka faɗi ka tashi, manzo Allah ya ce kar ka gaza, ci gaba dai, ba da ƙoƙari ita yi neman ilimi ne, kar ka gajiya, ci gaba dai, wata rana zaka ci nasara, sai Allah ya taimake ka. Sai ce kai ko da wata matsala, wani abu yakan iya wakana jama'a, na nema, na nema, shekara 20 ina yi, shiru har yanzu abu ya gagara. Manzo Allah ya ce karka ce lau, da ma kaza, ni da irin sana'a kaza na yi, da ma irin aiki kaza na yi. Manzo Allah ya ce karka yi haka. Sai ce fa inna law taftahu amalu shaytan, saboda lau da kake ji mutum ya riƙa dama, wannan tana buɗe kohohi na shaytan, kohar shaytan take budewa. Ya Allah, ka taimake mu gaba ɗaya. Abu na uku daga cikin hanyoyin samun nasara a rayuwa, an nu'idda li abna'ina alhayatu tayyiba. Yana da kyau kowane ɗaya daga cikinmu yayi tunanin ya zan tarbiyyantar da yara na yau ko da na manyanta, wannan yaran na wasu taimake ni a rayuwa. Yau ko da na koma ga Allah, wannan yaran nawa na bar abin da zai faranta mana rai. Jama'a, ɗiya da muke ji riba ce, ɗiya arziki ne. Wannan ɗiyan da Allah yake baka fa kyauta ce. Wani yana nan a rayuwar shi komi zai yi, Allah ya hana shi ya samu ɗiya. To yau za ga Allah ya ba mu wannan arziki na 'ya'ya, maimakon mu tarbiyyantar da su tarbiyya ta addini, sai ga mun shawa musu lafiya. 'Yan uwa, za su zame mana alloba, su zama alloba a cikin unguwa, su zama alloba a cikin gari. Jama'a, mun wayi gari a yau mutum zai aihi ɗa ya ce ya rasa yadda zai yi da ɗan. To mahaifi wa? Mahaifi ma ya rasa yadda zai yi da ɗan shi, ina ga wani? Mu yi ƙoƙari, ‘yan uwa, mu tsaya tsayin daka mu maɗiyan mu tarbiya. Wanda wannan ‘ya'ya, manzo Allah ke cewa idan mutum ya mutu, hanyar samun ladan shi zai tsaya sai ta hanya guda uku. Yace sadaqatun jariya, ilmun yuntafa'u bihi, aw waladin salihin yaɗu lahu. Hanyoyin samun lada kana mutuwa, manzo Allah ya ce komai zai tsaya sai hanya guda uku. Misali, ka gina makaranta, masallaci, sadakatun jariya, ya ce ko wani ilimi da kai ana amfana da shi. Sai ce abu na uku, aw waladin salihin, ko ka bar ɗa nagari, ɗa mai tarbiya, ɗa mai addini, ɗan da yau ka koma zuwa ga Allah zai maka addu'a.
Jama'a, wannan yana daga cikin sabubba na cin nasara. Yau da yawa sun rayu shekara 40, 50, 60 suna wahala a duniya. Duk wahalar da suka yi, rana guda jama'a suna mutuwa, da wata 1, wata 2, wata 3 sai ga yaran sun lalata dukiyar da aka yi tara. Ka shekara 40 kana wahala saboda ɗiyanka, amma ɗiyan su zo su lalata dukiyar, sannan ba za su yi wani abu na amfani ba. Me yasa? Saboda ba mu ba su tarbiyya ba. Allah ka shirye mu gaba ɗaya. Abu na biyar daga cikin hanyoyin cin nasara a rayuwa, albadalu fi talabil ilmi shar'i. Dan uwa mai daraja, ka yi ƙoƙari ko da minti 15 ne ko minti 30, kar ka yarda ka rayu a wannan duniya baka neman ilimi na addini. Neman ilimi na addini wajibi ne uwa, zai haskaka maka rayuwa. Addini zai taimake ka ka gano inda aka sa gaba. Sanin ilimi na addini wani abu ne wanda yake taimakar rayuwar bawa, yan uwa. Kaga mutumin da zai zamna bai da ilimi na addini, wala duk ilimin shi jama'a, duk yanda ya waye, in kana neman jahili, in ka zo kan shi ka kare. Dole sai da ilimin addini, dole. Manzo Allah ya ce wanda ya kama hanya, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, wanda ya kama hanyar neman ilimi, sai manzo Allah ya ce a bashi labarin, sahhalallahu bihi tariqan ila aljanna, kamar ya kama hanya ne takim takim sai zuwa gidan aljanna. Neman ilimi wa, kana neman ilimi na addini, ba ana neman ba ka tayi makaranta. A rayuwarka ka hudda wasu lokuta kana zuwa makaranta, wallahi in ka mutu a wannan hali, annabi ya ce a faɗa maka hanya aljanna ce. Kaga wannan daraja ce yanwa, daraja ce babba. Abu na shidda daga cikin abin da za su taimaka mana mu ci nasara a rayuwa, mu riƙa ƙoƙarin ba da gudunmuwa a rayuwarmu ga wasu. Rika tunanin ya za ka taimaka ma wasu a rayuwa. Jama'a, an ce taimako ba dole ba sai da dukiya. Da hankalinka za ka iya taimaka ma wani, da tunaninka da shawararka. Ka riƙa tunanin ya za ka taimaki al'ummarka, ba wai ka cutar da ita ba. Al'umma yau tana cikin hali na babu jama'a. Ni Allah ya wadata ni, me zai hana ba zan kyautata ma wannan al'umma ba? Me yasa ba zan sauƙaƙa musu rayuwa ba? Wata irin gudunmuwa na kawo a cikin garinmu ko unguwanmu? Kowa ya yi tunanin haka. Yau in ka koma zuwa ga Allah, za ga mutane suna kuka jama'a. Mutum ne yana kyautata ma mutane, yana mutuwa kaga mutane suna kuka. Wani irin kuka suke yi? Sun rasa wani mutumin kirki wanda yake tare da su, saboda irin amfani da taimako da yake musu. To yana da kyau ‘yan uwa, kowa a cikinmu ya riƙa tunanin wai wata hanya zan bi in taimaka ma al'ummata. Manzo Allah yake cewa man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi duniya, duk wanda ya yaye ma wani dan uwan shi damuwa, in ji manzo Allah ya ce naffasa Allahu anhu kurbatan min kurab yawmil qiyama, shi kuma a gobe kiyama Allah zai yaye mishi bakin ciki da damuwa. Ka taimaki wani mutum jama'a a halin baya da, ko yana buƙatar shawara, ko yana buƙatar wani taimako ko wata hanya. Akwai wanda ba zai iya baka kuɗi ba, amma zai maka hanya. Mu riƙa tunanin ya za mu taimaka mu juna jama'a. Allah bai yi mu don mu rayu mu kaɗai ba kawai, daga ni sai matata sai ɗiyana. A'a, akwai abubuwa da yawa wanda za ka iya samun aljanna ta hanyarsu. Abu na bakwai daga cikin hanyoyin samun cin nasara uwa, an ta'rifa annama yadurruka yakunu sababan laka fi rif'atika. So da dama wani abu zai iya samun mu na ba daɗi, sai ga mutum yana damuwa yan uwa. Lalle a ɗabi'a ta ɗan adam, in abu ya same shi na mara daɗi sai shi baya jin daɗi. To amma ka sani, shi a tsarin Ubangiji duk abin da ya same ka na cutarwa sababi ne na ɗaukaka ka a rayuwa. In Allah ya sabbaba maka wani abu ko ya jarabce ka, ka yi haƙuri, ta dalilin wannan abu za ka samu ɗaukaka, za ka samu daraja. Baiwa Allah ce ta tarro Annabi Muhammad, a ce ya Rasulallah, cutar walhwaɗiya nake yi, cuta nake ta walhwaɗiya. Manzo Allah ya ce ki yi haƙuri, in kika yi haƙuri kina mutuwa ke ‘yar aljanna ce. Ashe Allah zai iya jarabta mu da wani abu, ashe akwai abin da yake so da mu. Baka da labarin kissar Yusuf?
Yusuf annabin Allah ne jama'a, ‘yan uwan shi na jini, ubansu guda, suka tattaru suka yi shawara a kashe shi. Wasu suka ce a jewa shi rijiya, wasu suka ce a raba shi da rayuwa. Ƙarshe dai shawara ta rinjaya akan me? A je a nasa shi rijiya. Annabin Allah jama'a, kuma ubansu guda suka mai wannan makirci. Ina ashe Allah ya yi alƙawalin ko ya yi niyyar ɗaukaka shi ne dalilin wannan abu. To so da dama wani abu zai iya samun ka na ba daɗi, ya haƙuri ɗan uwa. Wallahi in kai haƙuri nasara ce, in kai haƙuri ɗaukaka ce. Allah ka ba mu ikon jurewa. Abu na takwas, da na ce abubuwa ne guda 10 daga cikin hanyoyin samun cin nasara a rayuwa, an ta tazawwaja bima tusa'iduka fil hayat. Dan uwa, ka auri wadda za ta taimaka maka, ta baka gudunmuwa a rayuwa. Jama'a, ana yin aure ne saboda mi? Taimakekeniya. Ba wai ana yin aure ba ne don sha'awa kawai. Za ka yi aure ne saboda ita wannan mata ta baka nutsuwa. Manzo Allah ya ce mace ta kirki ita ce wadda man iza nazarta ilaiha asarratka, macen da da ka kalle ta za ta burge ka, za ta faranta maka rai. Wa iza ghibta anha hafizatka, rada baka nan za ta kiyaye maka dukiya, za ta kiyaye maka 'ya'ya, za ta kula da rayuwarka. Jama'a, yau mutuwa muke yi wa mutum ya mutu ya bar 'ya'yan shi ga wata matar da ba ta da tarbiyya, sai ga ta ƙyale yaran suna gararan ba, saboda bai bi ma'auni mi'yar, ma'aunin da ake bi ba a yi aure. Mata da yawa za ka tambaye su me yasa za su yi aure, ba sani ba. Yau da za ka tambaye har namijin jama'a me yasa zai yi aure, wani zai ce maka kawai gani ne ana yi. Ana aure ne saboda ka samu wadda za ta taimaka maka wajen cimma guri. Me manuwarka a rayuwa? To sai ka samu macen da irin tunanin ku ɗaya, sai ta taimaka maka. Jama'a, a yau mata da yawa za ka tambaye su wata irin gudunmuwa za ta baka a rayuwa, wala ba kowace za ta baka amsa ba. La'alla ita za ta ce maka irin gudunmuwa da za kawai ta mallaka maka jikinta kawai, bakin shi kenan yan uwa. Alhali ƙalubale na rayuwa yana da yawa. Yau kana samu, za ka iya wayuwar gari baka samu. Yau ana iya lahiyar kalau a wayi gari baka da lahiya. Shin kana tunanin matar da ka auro za ta iya jurewa ko ba za ta iya jurewa ba? To daga cikin sabubban cin nasara, ana aure ga wadda za ta taimaka maka a rayuwa. Ba ka auri wadda za ka sha wahala ba, ka nemi kuɗin ta ɓata. Ba ka nemi wadda za ta ɓata maka rayuwa, an tattale ka, an biya ma lakwal mai tsada, yau kana aurenta za ta riƙa kai ka wurin malaman tsubbu, ta ɓata maka rayuwa. To daga cikin hanyoyin cin nasara a auri mace, shi yasa addini ya ce ka auri mai addini, haka ya faɗa, nemi mai addini. Allah ka taimake mu. Abu na tara ‘yan uwa, shine kusan na ƙarshe daga cikin hanyoyin cin nasara, an yakuna akhlaquka hasana mal aqriba. Yana da kyau halayenka da ɗabi'unka su zamanto masu kyau, musamman ga wanda kuke tare da su. Yau a ce cikin abokananka ko abokanan sana'a ko abokanan aiki kana da shaida mai kyau. Jama'a, mummunan hali, mummunan ɗabi'a sababi ne da yake haramta ma mutum shiga aljanna. Manzo Allah ya ce da yawa ba su sani ba, da yawa ba su sani ba, kyawawan halaye su ne sababin shiga aljanna. Ka zamanto mai haƙuri ɗan uwa, ka zamanto mai juriya, mai kawar da kai, ka zama mai amana, ka riƙa kulawa da gaskiya a rayuwarka. To halaye na gari suna taimaka ma mutum ya ci nasara a rayuwar shi. Abu na 10 na ƙarshe daga cikin hanyoyin cin nasara, ba a cin nasara a rayuwa ‘yan uwa dole sai ana addu'a. Wala duk abin da ka sa gaba, kana so ka cimma gurinka, to ka riƙa addu'a. Rayuwa sai da addu'a ‘yan uwa. Ƙalubale da fitintunu suna da yawa, ka riƙa addu'a. Ni ne na yi aure, ina son in zamna lahiya, addu'a ake yi ‘yan uwa, addu'a ake yi. Ni ne yau matata ta aihu, ina so in samu ɗa nagari mai tarbiyya, mai sauraron magana ta, wanda in na manyanta zai agaza mini, zai riƙa kulawa da addini, shi nike so, to addu'a zan yi. Addu'a ake yi jama'a. To yau yawa daga cikin musulmai ba su san muhimmancin addu'a. Wallahi in baka addu'a ka kwan ciki.
Sai zamanto duk abin da kake so ba yanda za a yi ka ci nasara akan haka. Allah ka taimake mu yan uwa, ka ɗora rayuwar mu akan nasara, ka taimake mu ka ɗora mu akan addini na Annabi Muhammad. Allah ka gafarta mana zanubanmu, abin da ya mana tsanani Allah ka sauwake mana shi. Allah ka kawo ruwa mai albarka, Allah ka saukar da ruwa mai albarka, Allah ka sauwake mana abinci, Allah ka raba mu da talauci, Allah ka kawo sauƙi a cikin wannan rayuwa. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.